Sardauna da ake magana, Malam Aminu Kano da ake magana, dukkaninsu fa sun yi alaƙa da NCNC, tare suka yi aiki tare. Azikiwe shine president na ƙasar nan daga Anambra. Da aka dawo Second Republic, Shagari fa ɗauko Alex Ekwueme daga Anambra. Yanzu mu ma da muka ɗauko Peter Obi, shi ma daga Anambra. Ba wani sabon abu ne. Matsalar kawai shi ne ba su suka kawo shi ba. Shi wannan Peter Obi ba shi suke so a ADC ya zama musu vice president ba. In ka ya zama vice president da yake wancan vice, ina vice president da suke son sa musulmi ne, hararan ne, sheikh ne a wannan lokaci. Amma yanzu saboda ba shi suka ɗauko shi ba, shi kenan ya zama a Kirista ne, a Inyamuri ne. Wace ba Kirista ba za a siyasa da Inyamuri ba ta ƙasa. Ai dole ka yi da su, su ma dole su yi da mu. Yanzu Allah ya sa mun yi girma, mun kai matsayin da za mu yi a wancan matsayi, mu ma mu mu'amala da su, amma ba sa so. Me suke so shine su yi. To inda hajjar da za su kawo ma masu riƙe ƙasar da ƙwarinsu da girmansu da darajarsu, waye zai damu? Najeriya fa ya kamata a yi mata gata. Ko ni zan samu ko ba zan samu ba, ya kamata Najeriya a yi mata gata. Mutanen da za su iya aikin nan a basu. Ba za ka zo yin hoto da ita ko kyamara shi ke ka kai ta ƙauyen ka ce a yi maka. Ta ina za su kullu aikinsu ne? Saboda haka dole kai. Ina jin malamai wanda suke na ƙwarai suna ba da misali, in ka je ka tarar da pilot, sai ka tambaya musulmi ne ko kirista ne. Na ji su suna magana, ka je asibiti za a maka operation, ai na kake tambayar kirista ne ko musulmi ne? To duk wa'annan wani gani suke yi ta siyasa mai sauƙi ce, saboda haka kowa ma zai iya. Ba haka bane. Wannan harkar da muke yi yana da buƙatar wanda yake tsayayye, wanda yake mai ƙarfi a jikinsa, wanda zai iya wa'annan abubuwa, ba waɗanda suke kawai an zo to shi ke a ta shiga wani yanayi ko na asibitoci ko na abubuwa na iyali, ka zuba iyalinka. Wannan yana muna ganin inda abin da ake shine zai in charge of ministry kaza, in charge of ana ƙasa ne, petroleum da wani ba. Abin da ake so za su yi tsakani da Allah. Ni na gamsu cewar Peter Obi da gaske yake. Da yawa mutane da sun karkata abin da ya faru a Imo, wanda na sa baki, wanda aka kwantar da magana, sun ɗauka Peter Obi ne suna ta faɗa. Amma kuna ji na a interview da ne ta yi, yanzu ma ina sake yi. Duk baya da za ka yi ka faɗi wannan aiwa 'yan arewa tag a sai ka ce Rabiu Kwankwaso ya shiga. Ni ne Rabiu Kwankwaso, ni ne na shiga cikin magana. Ba a nan ba ne, ba Peter Obi ba ne, a jihar Imo ce. Kuma ni ne na shiga, ni ne muka ji. Shi kansa wannan ma wanda yi abin, wani babban abokinmu ne nan na arewa, a rashin sani da watakila biyan mulki ya ce zai wannan. Ni na je na ce da shi wannan zancen banza ne, in ka yi mu ma za mu irin wannan, mu ma da kake wanda kuke za mu muku a can kaza da kaza. Muka yi dariya, aka tafa, aka ce an fasa. Kamar sai a ce wannan shine baya son arewa, baya son wannan. Duk ƙaryar banza ce daga gurin mutanen kuma na banzar da suke yawo, muna ganin fuskokinsu, har da wani wanda suke sun yawon gantali a duniya, America, sun dawo suna zazzara ido, suna zancen banza. Yanzu haka ma Allah kaɗai san abin da mutum ya shawo ya shigo cikin gidan talabijin yana magana, wai yana magana Kwankwaso, suna magana kaza. Ina gode wa matasa kwata kwata da shi sa shi a cikin abin nan. In ya sake ma ku fita, matasa na ba ku izini da yan Kwankwasiya da yan Obidient da yan OK kenan ko kwata kwata da mutanen banza waɗanda ba su da hankali.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Ya yi barikinsa a
Yanayin kalaman wataƙila siyasa, idan muka kalli yanayin yadda jam'iyyar APC ta fitar da 'yan takarkaru.